Zuwa ga farin jakada, annabin tsira, annabin rahama, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, mu ɗanfare masa a fili da ɓoye. Allah ya kiraye mu zuwa, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kadda ɗaya daga cikinku ya sake ya mutu sai yana mai cikakken ko tsantsar musulmi. Bayan Allah, daga cikin abin da ke sa hawaye ya kwarara, ya zuba, ya gudana a tsakankanin kumatu tun daga makwararar zubar ƙwayar ido, ya zuba har ya ɗiga akan gemu, yana daga cikin abin takaicin da ke hana ɗan adam ya iya rintsawa cikin dare bacci, irin abin da ke saka zuciya ɗarɗar da bugawa, yake kuma sanya zuciya a cikin baƙin ciki da ƙunci, yana cikin al'amuran da suke gayyato runduna ta damuwa da ƙunci da tashin hankali, irin abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan kwanaki, irin abubuwan da suke tartsatsi a can da can, da guri kaza da guri kaza, ko unguwa kaza da unguwa kaza. Al'amura ne masu haɗari wanda a da musulmi baya da labarinsa a societinsa. Musulmi baya da labarin faruwar waɗannan al'amura a inda yake rayuwa. Kadai dai musulmi mai imani yana jin faruwar irin waɗannan al'amura a inda kafirci ke jagoranci ko ke shugabanci. A nan ne musulmi yake jin faruwar wannan abubuwa ya dinga mamaki, inda kafirci ya kafa sansani wa ta'assas, inda kuma kafirci ya samu ginuwa da kafuwa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yau gashi muna jin wannan abun a cikinmu, wannan ƙazanta da abun kunya. Yau sai a kira wanda sunansa musulmi, suna mai daraja kamar Umar, kaji an ce wai shine yake irin wannan aikin. An wayi gari wanda yake da'awar sunan musulunci zai iya ƙwanƙwasa ƙofar gidan ɗan uwansa musulmi, ya shiga cikin gidan ɗan uwansa musulmi da izinin ɗan uwan nasa, zai ƙwanƙwasa ƙofa ya buɗe masa don ya aminta da shi, ya shiga har ɗakin baccinsa, amma da mummunar manufa, da ƙeta, da tsagwaron zalunci, da zuciyar da ta ƙunshi dubbai da zalunci a cikinta. Ya shiga gidan da idanuwan yaudara da ha'inci da zuciya tsinanniya, a lokacin da ɗan uwansa ya aminta da shi, ya aminta da shi a karan kansa, ya kuma ci amanarsa, wa yasfika damahu, ya zubar da jininsa. Ya ‘yan uwa, duk wanda zai ƙoƙwasa ƙofa ya shiga gidan mutum da irin wannan nau'i na mummunar halittar zuciya da mummunar gangar jiki da mummunar niyya, su ake cewa mafi girman ashara alaihi wasallam, sun fi kowa sharri a wajen mutane. Ya ‘yan uwa, kun ji abin da ya faru a yankin Caranci, ƙaramar hukumar Kumbotso, na shigar wasu masu fasadi, fajirai, masu ƙishirwar shan jinin ɗan adam, inda suka shiga ɗaya daga cikin gidan ‘yan ɗan uwanmu musulmi, faƙatalu rabbatal baiti, mai lura da gidan, wacce aka ɗorawa ala'aha, aka ɗorawa alhakin kula da tarbiyyar gidan, wacce ta ƙyanƙyashi 'ya'yan da suke kwance a gidan, ta haife su, ta ɗau cikinsu, ta yi naƙudarsu, ta sha wahalar naƙudar rai shida, suka ƙwanƙwasa suka shiga, suka kashe ta, suka kashe 'ya'yayanta guda shida a gabanta. Har tana kira cewa, kai Umar, da kai za a kashe min ɗa. Wani ya suri ɗanta ƙarami zai kashe, ta ce da shi, kar ka kashe min ɗa. Uwa tana kira kar a kashe mata ɗa. Wata rana wata kurciya ta zuba ƙwayayenta ko ‘ya'yayanta ƙanana, wani sahabi ya zo ya kwashe. Ta zo a firgice tana dukan fuka-fiki, Ta je can ta dawo, ta kuma kaiwa can ta dawo, ta gigita, sai Annabi ya hango ta. Manzo Allah ya ce, wa ya razana waccan kurciya daga game da 'ya'yanta? Wa ya hana ta sukuni? Yayi maza ya mayar mata da 'ya'yanta don ta samu sukuni. Ina ga 'yar uwa mace da za a zo a yi mata irin wannan ketar mutunci da alfarma, aka ce mata 'ya'yaye shida a gabanta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tana kar ku kashe min 'ya'ya, kisa na wulakanci, na tozarci. A ɗauki yaro jinjiri da bai ji ba bai gani ba a jefa a rijiya, a ɗaukan kan keken ɗinki ƙarfe zalla, a dinga bin kawunansu ana kwankwatsewa har sai an fitar da ƙwaƙwalwa daga cikinsa. Kuma mai da'awar musulunci shine zai shiga gidan baiwar Allah musulma mai yi wa Allah salloli biyar, wacce ta haifa wa Allah ‘ya'yaye, ta haifa wa addinin musulunci ‘ya'yaye biyar da za su yi wa Allah sujjada, wanda za su yi wa Allah azumi, wanda za su yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke karatun Alkur'ani. Cikin abin da na samu labari, hadda wacce ta haddace izu 40 a cikin ‘ya'yan. Aka bi su aka yi musu irin wannan kisan gilla, aka yi musu irin wannan wulakanci. Ya uwa masu daraja, wannan abin ya faru da garjin rana. Wasu suna ganin tun daga 12 dare, 12, 11 na safe zuwa 12 na rana, 12:30, suna cikin gidan suna ta'addanci ga rayukan wa'annan bayan Allah. Addinin musulunci ya yi mana tanadin labarurruka ingantattu da za su sauƙaƙa mana wajen fahimtar al'amura. Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaƙad sadaqa as-sadiqu al-masduq. Annabi ne mai gaskiya abin gaskatawa, to yayi gaskiya ƙwarai a cikin labarurrukan da ya bamu labari da isnadin da suke ingantattu na al'amuran da za su faru a ƙarshen zamani. Ya zo daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Alƙiyama ba za ta gushe ba har sai an ɗauke ilimi. Wa takthura al-zalazil, kuma za a dinga samun zaizayar ƙasa. Wa yataqaraba zaman, sannan kuma zamani zai matso, lokaci zai matse. Daga an wayi gari sai kaga dare yayi, daga sati sai kaga kamar kwana ɗaya, sati ɗaya kamar wata ɗaya, wata ɗaya kamar shekara ɗaya. Annabi ya ce haka zamani zai zama. Wa tazhara alfitan, fitintunu kala daban-daban za su bayyana. Wa yukthara alharaj, Annabi ya ce kuma alharju, yawan kashe-kashe zai yawaita a cikin al'umma. Wa huwa alqatlu alqatlu, shine ai kisa, ai kisa, ai kisa. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya zo a ruwaya ta Ibn Majah, wa fi riwayat Ibn Majah min hadisi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa bi qatli al-mushrikina, ba shine kisan mushrikai ba, musulmai su je su yaƙi mushrikai a filin daga. Annabi ya ce ba wannan ne zai faru a ƙarshen zamani ba. Walakin yaqtulu ba'dukum ba'da, shashan ku ne zai dinga kashe shashi. Annabi ya ce wanda yana cikin jarraba da za ta faru, shashan ku ne da kansa zai kashe shashi, musulmi ya kashe musulmi. Hatta yaqtula ar-rajulu jarahu, ta yanda mutum zai kashe makocinsa, ta yanda mutum zai kashe makocinsa kai tsaye saboda hassada ko gaba ko ƙiyayya. Makocin nasa musulmi ne, bai ci masa ba, bai sha masa ba, zai dara gidansa ya kashe shi ko i sallama da shi ya kashe shi. Manzo Allah ya ce wannan zai faru. Wabna ammihi, zai ma kashe dan amminsa, kazin ɗinsa zai kashe shi ba tare da ya damu ba, da hanyar da ya biya kashe shi. Wa za qarabatihi, kai haƙƙin uwansa ma zai dinga kashewa. A ƙarshen zamani wannan zai faru.
Mutane su dinga kashe ƴan uwansu na jini, uwa ɗaya, uba ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya, mutum zai je kashe shi. Faqala ba'du sahabati, wani ɓangare na sahabban manzo Allah da suka ji wannan tashin hankali da wannan bala'i da zai faru a ƙarshen zamani, sai suka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa ma'ana uquluna, a wannan lokaci muna ku da hankali? A tare da mutane akwai hankali? A tare da musulman wannan zamanin suna ɗauke da hankalinsu? A tare da su suna da hankali? Zalikal yau, a wannan zamanin da kake ba da labari a ƙarshen duniya haka zai faru. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, la, ba su da shi. Mana bugaggun mutane ne za su zama a ƙarshen zamani, ba su da hankali. Tunza'u uqulu akthari dhalika zaman, annabi ya ce za a zare hankalin mafiya yawan mutanen da suke wannan zamani. Wa yakhlufu lahu haba'un minan nasi, za a bar rago saura karmami, kirare, soso, rakwa-rakwa, su za a bari a cikin mutane a wannan lokacin. La uqula lahum, annabi ya ce ba hankali a tare da su. Ya ce mafiya yawan mutanen wannan zamanin suna tsammanin suna kan wani abu, ce kuma ba sa kan komai, ko suna ganin suna kan wata wayewa, ko suna ganin suna kan wani abu na ilimi ko wata hujja. Annabi ya ce ƙarya suke, ba sa kan komai in ba bata ba. Allah kare mai tsare mu. Ya ƴan uwa, haka ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mamaki, wastankaru qa'ilin, suka yi inkarin wannan lamari, suna mai cewa, wa ma'ana uquluna, a tare da mu ko akwai hankali? Zalikal yawma, a wannan yini. Haka suka yi mamaki, suke inkari, ya za a yi a ce mai hankali ya kashe ɗan uwansa musulmi, ko ‘yar uwarsa, ko maƙocinsa, ko ya kashe ɗan amminsa, ko ya kashe babansa, ko wani abu da ya kama da haka. Ya ‘yan uwa, zai yi ga musulmi da yake mai hankali, wanda ya san alfarmar jinin musulmi da girman matsayin jinin musulmi a wajen Allah, da abin da Allah ya yi tanadi na narkon azaba mai girma ga wanda ya kashe wani, zai yi ya je ya farma rai, ya kashe ran da take tsararriya ba tare da ta cancanci a kashe ta ba? Zai yi? Shin zai yi ga mutumin da ya karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man yaqtul mu'minan, wanda duk ya kashe mumini, muta'ammidan, da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakamakon wanda ya wannan kisan kan, Allah ya ce shine cikin jahannama, jahannam shine za a jefa shi a cikin jahannama, khalidan fiha, zai dawwama ciki, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah zai tsananta fushi a kansa, wa la'anahu, ya nesa tashi daga rahamarsa, ya tsine masa, Allah ya tsine musu albarka, wa adda lahu azaban aziman, kuma Allah ya ce na ƙara yi masa tanadin azaba mai girma. Zai yi daidai ransa ta gaya masa cewa ya je kashe ran da ba ta da haƙƙi bayan ya san abin da wannan ayar ta kunsa? Zai daidai ga musulman da ya san faɗin Allah ko ya karanta faɗin Allah, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, wa'anda ba sa kiran Allah tare da wani, ba sa bautawa Allah tare da wani, Allah ɗaya suke bautawa. Allah ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe wata rai da Allah ya haramta sai da dalilin kashe ta na haƙƙi, na haddi. Wala yaznun, ba sa yin zina. Allah ya ce duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wa man yaf'al dhalika yalqa athaman, Allah ce wanda ya aikata haka to ya haɗu da babban zunubi, babban laifi, babban barna. Yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamati, za a linka masa, a ruɓanya masa azaba wanda ya aikata wannan aikin ranar gobe kiyama. Wa yakhlud fihi muhanan, zai dawwama cikin jahannama cikin kaskanci da wulakanci. Allah ya kare mai tsani. Zai yi wanda ya san wannan ayar An yaqtula nafsan, ya kashe rai, ya warai ta'addanci. Haƙiƙa kashe musulmi ba tare da haƙƙi ba yana daga cikin a'azamuz zunub, manya-manyan zunubai, wa akbarul kaba'iri, suna cikin manya-manyan kaba'ir, ba'da shirki billah, bayan hada Allah da wani ba a san laifin da ya kai na kisan kai girma ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi. Yace mumini ba zai gushe ba yana cikin da'irar musulunci, bai fita ba, malam yusib daman haraman, matuƙar bai zubar da jinin da aka haramta ba, da aka tsare ta aka bata kariya ba. To har yanzu ana kiranka kana cikin musulmi, duk irin laifin da kake yi za a kalle ka a matsayin musulmi. Amma da ranar da ka kashe ran mumini, to ana kyauta zaton ka fita daga da'irar musulunci. Haka annabi yake nufi a hadisi, Bukhari ne ya rawaito. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya kalli Ka'aba da darajarta da tarihinta da matsayinta da kwarjininta da kasancewarta ita ce farkon gida da Allah ya dasa a duniya, ɗakin da shi ne ɗaya rak da ake bi ake ɗawafi, ana ambatan Allah, ana labbaik Allahumma labbaik. Duba girman Ka'aba. Annabi ya kalle ta cikin mamaki na girmanta, ya ce, ma a'azamaki, kai mamakin girmanki, wa a'azama hurmataki, kai Ka'aba kina da girman alfarma, walal mu'minu a'azamu inda Allah hurmatan minki. Amma duk wannan girma da kike da shi, ran mumini ya fi alfarma da girma da daraja sama da ke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu, kowanne zunubi ana sa ran Allah zai gafarta shi, illa man mata mushrikan, sai wanda ya mutu yana shirka da Allah, shine ba za a gafarta masa ba. Aw mu'minun qatala mu'minan muta'ammidan, ko kuma muminin da ya kashe mumini da gangan. Rawa Tirmidhi wa ghayruhu an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira. Tirmidhi ya rawaita hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda su duka. Haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, law anna ahlas sama'i, da a ce halittun Allah kakab da suke sama na mala'iku, wa ahlal ardi, da halittun Allah kakab da suke ƙasa na daga aljanu da mutane, ishtaraku fi dami mu'minin, sai da mala'iku da mutane da aljanu su haɗu sai suka sharan mumini guda ɗaya, la'akabbahumullahu finnar, da sai Allah ya tattara da aljanun nan da mala'ikun nan da mutanen nan kakab da suka yi taron dangi wajen kashe rai ɗaya, sai Allah ya jefa su a jahannama, sai Allah ya sa su a wuta. Ya zo daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku guji abubuwa guda bakwai masu halakarwa da taɓarwa, masu gadar da hasara. Allah kare mai tsare mu. Qalu ya Rasulullah, almajiran manzan Allah sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, wannan abu guda bakwai suna su menene su? Gaya mana su, ba mu labarin su. Kala, sai annabi ya ce, ashirku billah, na farko hada Allah da wani. Ashirku billah, hada Allah da wani, ko da wace siga. Kar ka zo ka dinga ganin wasu shehunnanka taɓaɓɓu, ka je kai musu ruku'u ko sujjada, ka zama la'ananne, arne, kirista. Baka sani ba shehinka ko Allah ya bauta wa tsantsa, kai kuma kake kallon shehinka Allah ne. Ka taɓi, ka halaka. Allah ɗaya ne ƙwallin ƙwal, shi kadai ake sujjada. Annabi da kansa duk matsayinsa ba Allah ba ne, shi ma Allah ya yi wa sujjada. Haka a karan annabi ba Allah ba ne. Ba a bautar annabawa, ba a bautar mala'iku, ba a bautar kowa sai Allah shi kadai. A karan makalla Ka tsaya ka zama mai tauhidi tsantsa, ka gane Allah na fashi kaɗai ne abin bauta, baya da abokin tarayya, shi yake azurtawa, shi yake talautawa. Duk abin da ka gani Allah ne ya kayansa. Kana sauka zuciyarka ko ta yi ɗarɗar a kan jin haka, ka zama arne, ka halaka, ka taɓe. Allah ka nemi tsare mu. Manyan al'amura da suka fi komai halakarwa, annabi na farko da ya gaya wa sahabbai shine ashirku billah, haɗa Allah da wani, wasihiru, da aikata sihiri, a je a yi ƙulle-ƙulle, a yi tofi don ɓatar da wani, ko taɓar da wani, ko halaka wani, ko haukata wani, ko talauta wani, ko kaza, a yi ta sihiri, a yi ta kaza, a nemo akuya, a nemo jaki, a nemo kaza, a binne da rai, a yi wa kadangare wankan gawa, a binne da rai. Duk ire-iren waɗannan abin da matasan nan yau suke na kashe mutane, wani irin nau'in kisa na rashin hankali da imani, ba na ko kokonto da wahala in bai da alaka da sihiri. Za mu yi bayanin wannan nan gaba kaɗan. Na uku, wa qatlun nafsi, da kashe rai, allati harrama Allahu illa bil haqq. Kisan kai shine abu na uku da annabi ya lissafa. Wa aklur riba, da cin riba na huɗu. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya na biyar. Wa tawalli yawmaz zahfi, da juya baya lokacin da ake rugun tsimi tsakanin musulmai da kirista, ana gabza yaƙi, mutum ya ƙyale musulmai ya tafi ya ba su, wannan babban laifi ne. Wa qazful muhsanat shine na bakwai, katangaggun mataye da ba sa zina, mutanen arziki da suka zaɓi zaman aure, al-mu'minat, wanda suke muminai, al-ghafilat, wanda suka rafkana wajen bautar Allah da kiyaye. Allah ya kare mu ya tsare mu. Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Ya zo daga Qatada, Allah ya masa rahama, yace mamakin tumi a wajen ɗaukan zunubin haka, li'annahu la yaslamu dai ɗaya, to sai yayi na biyu, sai yayi na uku, sai yayi na huɗu. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa man ahyaha wa tawarra'a an qatliha, wanda kuma ya raya rayuka, ma'ana shine ya zaɓa ne hannunsa, bai damu da ba ruwansa da kisan kai, ya yi tawalu, ya yi kankan da kansa cewa ba abin da ya shafe shi da zunubin kashe wani. Faka annama ahyan nasa jami'a, kamar wanda ya raya mutane ne gaba ɗaya, ma'ana ya kame hannunsa, shi ma rayuka sun kuɓuta daga ba zai kashe kowa ba, ba zai yi kowa ta'addanci ba, zai zubar da jininsu ba. Kenan wanda ya damƙe hannunsa yana da girman lada, haka wanda ya saki hannunsa wajen kashe rayuka yana da girman zunubi. Ya zo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, shine wa Allah, la tadhhabu dunya, duniyan nan ba za ta ƙare ba, hatta ya atiya alan nasi yau, har sai wani zamani ko wani lokaci ya zo wa mutane, la yadri alqatilu fi ma qatala, shi kansa mai kisan kai bai san me yasa ya kisan kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La yadri alqatilu fi ma qatala wala almaqtul fi ma qutila, haka wanda aka kashe bai san akan me aka kashe shi ba. Shi kansa wanda ya kisan fa bai san me yasa ya kisan ba. Haka min babil aula ya zama wanda aka kashe bai san dalilin da yasa aka zo aka kashe shi ba. Annabi ya ce sai wannan lokacin ya zo da mutum zai kisan kai bai san me yasa ma ya kisan ba, kawai dai yayi. Kaga tsantsan tsagwaron cultism kenan da mafiyanci da sha'awar da kishirwar jini. Imani yayi ƙaura, yayi tawaye ga zukatan waɗannan mutanen a lokacin. Allah ka kare mu ka tsare mu. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yaji'ul maqtulu, za a zo da wanda ya kisan kai, wanda aka kashe zai zo, Muta'alliqan bil qatil, yana riƙe da wuyan wanda ya kashe shi. Wanda duk aka kashe a duniya, ranar gobe kiyama zai tafi a farfajiyar alkiyama, ya je ya lalubo wanda ya kashe shi, ya ciyo kwalarsa, ba inda zai taho sai gaban Allah. Tashkhabu audajuhu daman, jijiyoyin da aka daddatse, aka yanka ko aka kwankwatse za su zo suna furzar da jini don tunatar da wanda i kisan kan ɓarnar da yi. Ba a so a yi masa dogon bayani ko sharhi. Da ya danko shi sai kawai jijiyoyin su kece da jini, yana gani ga jijiyar nan tana furzarwa, tana tunatar da shi a gaban Allah, ga fa aikin da kai, ba sai an gaya ma da baki ba. Fa yaqul, sai wanda aka kashe a nan duniya sai ya ce a gaban Allah, ai ya Rab, ya Ubangiji, sal haza, tambayi wannan wanda na zo da shi gabanka, fi ma qatalani, akan me ya kashe ni, me ne masa, dan me? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يتي: لا يشير أحدكم إلى أخيه بالسلاح، كد ينكو ينون أن uwansa da makami، فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده. Ta iya yiwa shaidan ya tankwabe hannunsa ko ya angiza shi, ya zare takobin ya nuna shi, ba lalle ne ma zuciyarsa ta kudurta kisan kan ba, amma saboda abin da shaidan yake so ya wanzu a ban kasa, sai ya zo ya angiza wanda makamin yake hannunsa ya kashe dan uwansa. Sai annabi ya ce, to tun asali ma kar ka ɗaga ma makamin ka nuna dan uwanka, dan shaidan abin da yake jira kenan ya ƙara angiza ka kai kisan ka. Me zai faru? Fayaqa'u fi hufratin minan nar. Wanda ya haka ya koda shaidan ya angiza ka ka kashe shi, manzo Allah ya ce sai ka fada cikin kwazazzabo ko ramin cikin jahannama, cikin wuta. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Ya zo a ruwaya ta Imam Muslim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man ashara ila akhihi bi hadidatin, wanda ya nuni zuwa ga dan uwansa da makami, fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku za su dinga tsine masa. Tal'anuhu, tana suna tsine masa, Allah ya tsine maka. Kana ɗaukan makami ka nuna ɗan uwanka da shi ko kake masa barazana, sai mala'iku kawai gaba ɗaya su tsaya suna cewa Allah ya tsine maka, kai dai ko tsinanne. Wayannan da suka shiga gidan baiwar Allah nan, suna shiga suka fara ɗaukan, mala'iku za su ce Allah ya tsine muku albarka, tsinannu matsiyata, Allah ya tsine muku albarka, ta tsine musu albarka. Mala'iku da la ya'suna Allah ne, ta tsine musu albarka, ta tsine musu albarka. Allah kare mu, ya tsare mu. Hatta yanzi'a wa in kana akahu li abihi wa ummi. Mala'iku ba za su daina tsine wa mutum ba har sai ya sauke mai kamun, ya fasa ta'addancin da zai. Ko da ku dan uwansa yayi wa haka, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, haka Allah zai masa. Ya ƴan uwa, hadisai da dama sun zo akan falalar wanda aka kashe bisa ga zalunci, sun zo akan falalarsa da girman matsayinsa ranar gobe. Allah yana cire masa raɗaɗin saboda girman haƙurin da yake ciki. Na farko ya ce, duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe yana ba wa dukiyarsa kariya, aka zo sai an keta masa alfarma an makwace, ya ƙi yadda har aka kashe shi akan dukiyarsa, manzo Allah ce yayi shahada. Damihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe yana kare jininsa, aka ce sai an keta, aka kashe shi ba gaira ba dalili, manzo Allah ce yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi yana bawa iyalan gidansa kariya, ko tana bawa ƴaƴanta kariya kar a kashe, aka kashe ta da ƴaƴan, manzo Allah ya ce ita ma ta yi shahada, ko shi ma yayi shahada. Ya ƴan uwa musulmai, ya ƴan uwa, addinin musulunci ya karantar da mu anna nusratal mazlumi wajibun shar'iyyun. Taimako da ba da kariya ga wanda za a zalunta ko za a ci, sai dai in a hada ko a kashe tare, wajibi ne ka tsaya ka ba shi kariya ko da musulmi ne.
Shine Allah ya ba mu labari ya ce wa in ahadun minal mushrikina, in wani daga cikin mushrikai wanda shi bai ɗauki makami zai yaƙe ku ba, ya falfalo da gudu ana filin daga ba makami a hannunsa, ya ce ina neman ku bani kariya ku tsare jini na, ni ba yaƙar ku zan yi ba. Allah da kansa ya ce fa ajirhu, to ku bashi kariya. Umarnin Allah ne, dole a bashi kariya. Wannan baiwar Allah, maƙotanta da dama sun ji kururuwarta tana a ba mu kariya, wani hadda kai za a kashe mu, duk maƙota sun ji wannan. Tana a kawo ɗauki da 11 fa na safi, ba fa cikin dare ba, har gari har 12 sai da aka gama kwankwatse su, ba mutum ɗaya da ya shiga ya kai musu ɗauki. To a daidai na akan ba ina so na, saboda maganganu a social media sun yi yawa, ba so nake da kambama lamarin ba. A haƙiƙanin gaskiya ba a sauke haƙƙin makotaka ba. Kuskuren da ya riga ya faru ya faru, amma mu dawo da baya musulmai mu nutsu mu fahimci addinin nan tukunna, mu fahimci menene abin da ake neman mu da shi a cikin musulunci. Wannan rayuwar tamu fa aro Allah ya ba mu, kuma amfaninta fa shine kai amfani da ranka wajen bawa addini kariya. Dabba dabba zaki baka isa ka taba ɗansa ba a dawa, sai ya bawa jinsinsa kariya. Idan zaki ya so jinsin da ba nasa ba ma yana ba shi kariya, wannan dabba kenan. Amma jinsin ɗan adam mace mai rauni tana kururuwa ana ji tana ihu, har sai da ta kai an ƙare ƙarshen ta'addanci da rashin mutunci a kanta, ba wanda ya iya kai mata ɗaukin da ya dace, har su mutu, har su zama gawawwaki su bakwai. Wallahi al'azim, in ina da gida irin wannan gurin wallahi zan siyar in tashi, saboda babu ƙauna. Akwai wani da yake bani labari, ya ce malam da daddare ya taɓa faruwa da ni, ba zan faɗi sunan unguwar ba. Ya ce wallahi ɓarayi suka zo gidana suka dinga sarana. Ya ce masallacin da yake unguwar ni ne na gina. Ya ce islamiyyar da suke unguwar ni ne na gina musu. Ya ce da Ramadan kar ka ga yadda nake musu rabon abinci, da ba Ramadan ba mai matsala karama haya in biya. Ya ce Allah ya sani dan Allah nake yi, yanzu labari ne yasa nake gaya maka wannan. Ya ce amma wallahi ana sa rana ina ku kawo min ɗauki za su kashe ni. Ya ce wallahi sai da ɓarayin nan suka sassare ni suka kwashi dukiyata suka gudu, ba wanda ya zo a makota. Ya ce ban kullace su ba, ban damu ba, tsammani na bacci suke ba su ji ba. Ya ce sai da gari ya waye an fito ga jini a jikina ga sararraki. Ya ce sai wai kawai sai na ji wannan makoci yana cewa wallahi mun ji ƙaran ba mu ɗauka cewa a gidanka ba ne. Wani kuma mun ji dai ana ihun to mun ga dare ne, wai mun ga dare ne. Ya ce au dama kun ji, ko da ɗan sanda ku taimaka ku kirawo mun 'yan sanda ba wanda ya yi. Ya ce Allah yana kai mu washe gari gidana biya area, ya ce duka ne gwanjansu na siyar na tashi. Ce don babu amfani zama irin wannan society. Shi yasa masu kuɗi za ga sun mafi son estate area, su ɗebi masu gadin su da masu kaza. Aƙalla suna ganin cewa yanzu tunda suna da mai gadin da suke biya sun ɗan tsira. Allah ka shirya da mu. Lalle abin da aka yi akwai kuskure na da rauni na maƙotan wannan guri. Muna fatan su gyara haka a gaba. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Ba su kaɗai ba, duk inda wani maƙoci yake yana buƙatar ya yi kyakkyawar alaƙa da maƙotansa. Don in ka ga alamun maƙotanka babu jituwa kyakkyawar ka tashi. Don ka ga yadda zukatan al'umma suka zama yau, da gangan wani zai iya jinka a bala'i ya ɗauki kansa.
Kuma ko da ba su zo su ba da agaji ba, Allah zai ba mutum agaji. Amma dai ka san da wa za ka makotaka, kuma ka san alaƙarka da makocinka. In ka san alaƙarka da makotanka ba ta da kyau, to ka haɗa ina ka ina ka kai tafiyarka, ka je ka nemi inda zai fi ma daidai kai rayuwa. Allah ya kare mai tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka taimaki ɗan uwanka sanda za a zalunce shi ko sanda zai zalunci. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimake shi in za a zalunce shi, amma idan fa zai zalunci wani, yaya abin yake? Shi yasa Annabi ya ba da labari ya ce ku hana shi ya zalunci wani, shi ma taimaka masa ne. Shi kansa azalimi a hana shi ya zalunci, an taimake shi. Yanzu da sanda suka jira gidan matan nan, ɗa ɗaya suka kashe, sai makota suka jira, suka baza su, suka dake su, suka riƙe su, aka taru a kansu, kaga za a yi sabin wasu rayukan kenan. Amma da aka ɗauke kai ko aka shiru ko aka shiga tsoro da razani, shikenan yanzu gashi an yi asarar rai bakwai. Ku duba mijin wannan matar da kuma ƴaƴan da aka ce wannan bawan Allah da aka wannan ta'addancin, yanda ya zautu yana cewa na sha fura, na sha fura, sai koma ya ce ya sha yogurt, saboda ya gigice, yana cikin rudani, an jefa shi cikin haɗari da tashin hankalin da bai taɓa mafarkin akwai shi a duniya ba. Ba za ka iya samun mutumin da yake da addini ma ba lallai ya jure musibar da wannan ya shiga ba. Allah ya kare mai tsari. Ya ƴan uwa, musulunci ya gina tsari ɗaya ɗayan tsari akan gina society kenan, ya ginu akan alal birri wat taqwa, akan nagarta ta fuskar ɗabi'u da halayya da tsoron Allah, wattanahi anil ithmi wal udwan, da hana juna abin da ya shafi saɓan Allah da ta'addanci. Musulunci yayi wasiya zuwa ga makota cewa Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Allah ya ce ku bauta wa Allah, kar ku gauraya Allah da wani wajen bauta. Wa bil walidaini ihsanan, Allah ya ce iyaye kuma a kyautata musu. Wa bidhil qurba, da makocin da yake da alaƙar jini da kai. Gashi makocinka kuma ƴan uwanka haƙƙi biyu, ɗan uwanka kuma haƙƙi biyu, haƙƙin zumunci da haƙƙin makotaka. Yana da haƙƙi ka kyautata masa, ka ba shi kariya, ka mutunta shi, ka kula da shi. Wajibi ne. Haka kuma kula da marayu da miskinai, wal jari dhil qurba, da kuma maƙocinka wanda yake kusa da kai, wal jaril junub, wanda yake da zumunci da kai, wal jaril junub, da kuma maƙocinka wanda yake maƙotaka ce ta haɗa ku kawai, babu ɗan uwantaka ta jini. Allah ya kare mai tsare mu. Wa bidhil qurba shine wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, da ka kyautata wa ƴan uwanka wanda kuke da zumunci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da makocin da kuke da ƴan uwantaka na jini, wal jaril junub, da makocin da shi kuma ba ƴan uwantaka jini sai makotaka ce kawai ta hada. Duk wannan suna buƙatar kyautatawarka. Can wa bidhil qurba da na fassara da a makoci ba haka ba ne. Wa bidhil qurba yana nufin makoci, yana nufin dan uwanka wanda kuke da alaka ta jini. Ya ƴan uwa, yana daga cikin abin da mutane suka kasa a irin rayuwar da muke ciki yau shine kyautatawa wajen makotaka da tunkuɗe ɓarnar da za ta shafi makoci da yaɗuwar kisa da ƙiƙi juna da yake faruwa tsakanin ma irin wannan. Akwai kuma sababi, akwai dalilin da yasa haka yake faruwa. Yana daga cikin sababan da yau za ka dinga samun wannan muggan hatsura na kisan kai da suke wanzuwa a cikin al'umma. Sababinsa na farko shine alkhalalu fi bina'il usrati ala minhajin nubuwa, shine rashin gina family ko gida akan tsarin annabtakar da Annabi Muhammad ya bar mutane. Duk abin da ka sani Annabi sai da ya tsara wa mutane ce ga yanda za a yi, kuma in aka bi za a zauna lafiya. Wallahi Kirista ma sun yadda in aka bi tsarin rayuwar Annabi lafiya za a zauna. To mu kuma mun ki yadda da wannan. Ina mai rantse muku da Allah, al'adar kakanninmu ma da yau ita za mu zo mu ɗabbaka a makontaka za sai an fi jin daɗin rayuwa sama da wacce aka yi da. Al'adar kakanninmu kawai.
Idan ka ɗau wasu 'yan siffofi guda biyu, masallacin unguwa da nan ne santa da za a haɗu a tattauna, a hira, a faɗi matsaloli. Ɗan wane ya lalace, to ya za a yi? A ɗauke shi a kai shi makaranta gabas. Makoci ne fa zai ɗauki ɗan makocinsa ya kai shi gabas karatu, ya ɗau nauyinsa ya dawo. Kuma makota times to time a dinga zuwa ana ziyararsa, in ya zama hafizin Qur'ani a zo a sashi a masallacin. Ciyayya, makoci baya iya cin abincin gidansa, ana gama ma matarka ma ba da izininka ba, abincinka ka sanka masallaci za ta tura shi. Sai dai a zo a haɗe a masallaci a zauna. Ni nan na sha ɗaukan wannan abinci na ciyayya na kai wa mahaifina masallaci. Nan za a je a ajiye shi a masallaci, sai a haɗu a ci ana. A irin wannan yanayin ake gane gidan wane fa ba a yi girki ba, ba a ga ƙwaryarsa ko kwanansa ba. Za ga shiru kawai, za ka ga wani daga cikinsu da ya fahimci haka zai tashi sai daddatsu wannan abincin a kwano daban, sai a ce aje a kai gidan wani. Wani zai tashi daga nan ya shiru ya shiga gidansa ɗebo abinci a kai gidan makoci. Allah yana gaya ɗaya daga cikin sabon sai ya ce in kai romo ya tashi yana kanshi a layi, ka raba wa makota su ɗanɗana ɗan zaƙi zaƙin kai ma da ka ɗanɗana. Haka sahabbai suka rayu. Manzo Allah ya ce duk makocin da ya kwana cikin ƙoshi, makocinsa ya kwana da yunwa, ba zai shiga gidan aljanna ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da matsala fa. Abu na farko ‘yan uwa, idan muna so mu tsallake irin wannan bala'i da masifa da muka ji kuma ya ɗaga mutane hankali, tun farko shine mutum idan zai zaɓa ‘ya'yayensa uwar da za su zauna lafiya ya sani, ka je ka zaɓo ‘yar gidan tarbiyya, ‘yar mutunci, wacce za ta iya tsayawa wajen ba wa ‘ya'ya tarbiyya. Haka ita ma mace ta zaɓi uba na gari wanda za a haifi ‘ya'ya na gari. Haɗuwar mutanen ƙwarai guda biyu, namiji da mace, ita ce take samar da ‘ya'yan albarka a gida. Uwa ta ba da irin tarbiyyarta, uba ya ba da irin tarbiyya mai kyau. Mutumin kirki ake nema, wanda yau an sauka daga wannan shaldar ina mai kuɗi yake ido da kawai shi ake baya. An daina binkitar asalinka, babban asalinka shine naira, motar da ka zo, rigar da ka sa, suwaye abokananka, kafasitinka a wajen al'umma da girmanka a wajen mutane. Da wannan yanzu ake auna mutum. Har zai za ka je ɗan gidan gwamna ne fa ya zo yana son wancan gwamna fa, to ba me a ciki, ba kai ka naɗa gwamnan ba. Amma ina gaya ma ustaza hafizin Qur'ani aran ma mai jan baki in ya zo sai an fara tambayar asalinsa, wai daga wanne kauye ya zo asalin su tukunna akram sai an fara bi, saboda babu naira aljihun Ustaz, yana cikin matsala da tashin hankali. Wallahi tallahi yau a wajen al'umma kuɗi ne yake magana kawai, ba a maganar mutunci, me ya kimar mutum, me ya darajarsa, wane iri, waye babansa, a shi sa kawai sai a zo a ɗauka a ba da aure. Da ka sai a dinga haifar 'ya'yan iska a cikin al'umma. Allah ya kare mu ya tsare mu. Abu na gaba, aurar da 'ya'ya zuwa ga jahilan mutane, wanda kwata-kwata ma bai san adab da waye na aure duka ba, abin da ya sani da ladabin aure. Kawai a ɗauko wani ƙasar gumin sangwami a bashi aure, kawai ya tafi da 'yar mutane ya je ya gina rayuwa da ita akan ƙazanta. Da haka dole a haifi 'ya'yan shaidanu, 'ya'yan iblisai marasa imani. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce law anna ahadakum, da a ce ɗayanku idza arada an ya'ti ahlahu, idan ya buƙaci zai je ya sadu da matarsa ta aure, ƙala ya ce, annabi ya ce, kace sanda zaka jima'i da iyali, bismillah, wannan jima'in zan yi shi da sunan Allah. Kaga ka shigo da mai Allah cikin al'amarin. Ai aure jima'i like ka je gona ne, a farm, ko kuma ka ce like a farmer, kamar manomi ne ya je ya haka. Shi sa Allah ya ce matayenku gonakinku ne, ku je gonakinku. Iri za ka zuba naɗa wanda zai fitar da wani sample na halitta da ake so a ga me zai yi a ban ƙasa. Ita matar gona ce, kai ne manomin.
Wannan mu'amala da kake da ita a cikin mayafi, mu'amala ce wacce kake ƙoƙarin ta hanyar ta a samar da mutum. To na irin mutum za ka samar? Shi sa annabi ya gaya ma, to in ka je wannan mu'amala, abin da za ka yi, ka ce bismillah, sai ka ce Allahumma jannibna ash-shaytana, Allah ka nesata mu, ka tseratar da mu daga shaiɗan a cikin wannan mu'amalar da muke. Wa jannibi shaytana ma razaqatana, ka nesata shaiɗan daga abin da za ka azurta mu a wannan noma da muke yi. Sai manzo Allah ya ce, in dai har Allah ya kaddarta tsakaninku a wannan saduwar za ku samu ɗa, to har abada shaiɗan bai isa ya cutar da wannan yaron ba, har abada. Allah ba zai ba shi ɗan dama ya tasiri wajen halaka shi ba. Kaga da yawa mun kasa ganewa. Wallahi yana da kyau aƙalla duk wanda zai auri yarka, aƙalla ka tura wani ustaz ka ce yi maka wannan addu'ar. Wallahi yana da kyau, ko ya zamanto aƙalla ita yarka a koya mata wannan a gida, in mijinta bai ba ita ta yi. Ɗanka in za ka aurar, ka zaunar da shi, kai ka na san kana zuwa islamiyya, ya fine, to yanzu fa gobe za ka tare da wancan, ni matar ka ce, a cire magana kunna a yi addini, kai karanta min addu'ar da ake in za a sadu da iyali, saboda za ku haifa wa al'umma ɗa ne, kada ya zame mata ɗan bala'i. Allah kare mai tsari. Daga cikin hanyoyin da suke ja irin wannan kashe-kashe na banza marasa daɗin ji shine yanda matasa suka auri shan ƙwaya, abin da yake bugar da ƙwaƙwalwa. Shaye-shayen ba hankali a ciki. Wai ya kai fa ana tsotsan wai kwata wacce aka rufe ta da silab ta bugu ta bugu, wai mutum ya ɗaga silab ɗin ya zira kansa ta takar da shi. Kawai ba za dai a zauna da hankali ba. Za ka ji suna wai zama da hankali ganganci ne ma. Wai kana neman wanda yake ɗan ganganci shine wanda ya zauna lafiya cikin hankali. Mutum ya sha ƙwaya ya bugu ya ce maka ai yanzu gashi can a sama ta ɗaya yana ta tafiya, ya ma fara gano mala'ika Jibril. Wallahi akwai wanda ya sha ƙwaya ya ce umma na ga mala'ika Jibril. Sholi ya sha ya kwanta ya bacci, yana farkawa abin da ya faɗa ya ce umma na ga mala'ika Jibrilu. Kaga wannan me ba zai aikata ba. Abu na gaba shine kallon fina-finan da suke nuni zuwa ga ta'addanci yana taimakawa. Kallon wayannan fina-finan yana taimakawa. Allah ya kare mai tsare mu. Na gaba zan tsallake wasu da dama saboda lokaci. Wa min ahammil asbabi shine ulama usu, ɓata gari daga cikin malamai, bokaye a cikin malamai, masu koyar da sihiri da duba, wayanda suke kowa ya san inda suke kafa sansani, galibinsu su suke gaya matasan nan nemo kaza ko ga wuridin da zaka karanta kai kuɗi. Mutum ya zo ya shiga ya ta kiran suna wani aljani, in ya zo gobe a ƙara bashi wani sabo. Irin waɗannan ɓata garin malamai, Allah ya tsine musu albarka, sun taimaka wajen rushe al'umma. Malaman duba, malaman tsubbu, malaman sihiri, matsiyata suna nan jingim, lodi-lodi, tari-tari, tili-tili. Kusan kowace unguwa za ka iya samun akwai irin wannan bokayen. Hizba da kuke gani tana aiki, Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai sanda na je hizba ga bokaye nan an kamo sun rikita al'amura, wani ya kashe aure, an kamo wani boka ma ya yi zina da matar aure, suna nan a cikin al'umma. Mazinata suna haɗa luwaɗi, boka ya ce wani ya je luwaɗi. Bokaye ce ai sai ka yi luwaɗi za ka yi arziki, bokaye ce sai an sadu da jaka za a yi arziki, bokaye ce sai an yi wa ƙadangare sujjada za a yi kuɗi. Sun rikita hankalin matasa da dama, sun ba su wuridi na ƙarya, sun ba su wuridi na jabu, sun ba su sihirin ƙarya. Ya ba wa ɗan damba sa'a, ya ce sai ya je ya kwana a makabarta ya zura hannunsa ya tsima, in ya daki abokinsa na damba zai mutu. Bokaye kenan, tsinannu, la'anannu, wulaƙantattu a cikin al'umma, marasa kima, marasa daraja. Suna nan. Wasu su ba wa 'yan siyasa sa'a, su je su samu ɗan siyasa su ce sai ka ɗau doki Wanda sarakuna suka hau, ka haƙa rami ka binne wannan dokin, za ka yi tazarce. Wallahi ƙarya kuke, ba zai tazarce ba. Duk wanda ya aikata kuma ya taɓe. Ba abin da ba sa faɗa bokayen nan. Su daga mahaukata da yawa fa bokaye ne, da yawa mahaukata akan hanya. Sun daɗe fa suna kashe mutane, bokaye ba a sani ba. Sun daɗe suna ta'addanci, ba a sani ba. Shi yasa a shari'ar Musulunci haddin boka ma kawai shine a sare kansa. Haka sahabbai suka yi, kuma sahabbai sun aikata wannan a aikace. Duk inda suka ga boka zuwa ake a danno shi kawai a yanke wuyansa saboda sharrinsa a cikin al'umma. Anna hadda sahiri darbatun bisaifi. Malamai suka ce wa hadha li sharrihi, saboda sharrinsa ne malamai ma suka yi, sahabbai suke ganin hukuncinsa kawai shine a datse wuyansa ya daina numfashi, ya fi sauƙi. Ya ƴan uwa, da yaɗo baɗala a cikin mutane, zaman kashe wando, rashin karatu duk ya haifar da wannan. Mutum ya zama ba a rabu ba boko da rashin sana'a duk ya haifar da wannan. A ƙarshe dai, ba kuma tikewa ba, shine ya ƴan uwa masu daraja, babban sababin da yake jawo jini ya ci gaba da kwaranya ba tare da ya tsaya ba shine kau da kan mahukunta wajen wanda ya yi kisan kai a kashe shi, saboda constitution, saboda tsoron Yahudu da Nasara. Kai malam, an raina Allah a ƙasar nan, na rantsi da Allah. Wai saboda a stupid something called constitution, sai mutum ya bar hukuncin Qur'ani da Sunna. Kai, za ka gaya wa Allah, za ku gaya wa Allah, shugabannin da suka fi fifita jin tsoron Yahudu da Nasara ko constitution akan haddin Allah. Mutanen gari yanzu sun tsira ido suna ganin yaya za a yi da waɗannan marasa imani da suka kashe bayin Allah, ba su ji ba, ba su gani ba. Me za a bibita, constitution ko haddin ko abin da Ƙur'ani ya ce? Rai da rai ake kawar da shi, rai da rai ake tafitar da shi. Shi ne zaman lafiya, wanda ya kashe a kashe shi. Ni da ra'ayina, za a bi waɗannan mutanen da suka yi kisan kai ma sai an ɗanɗana musu uquba shekara guda, su rame su kanjame, sannan a kashe su. In ba wannan ba, a yanka su suma da rana a dandazon idan mutane, jinin tsinannu ikwaranya, don ba su da amfani a cikin al'umma, kowa ya ga cewa sun zama mushe. Kar maganar wani tsoron constitution, ku cire wannan. Allah zai tsaye da ku a gabansa. In dai mutum ba yana ganin ya fi ƙarfin Allah ba ne, wannan abin fa da aka yi ba wanda ya fi ƙarfinsa irin zamanin da muke ciki. Hanya ɗaya shine ya za a yi maganin wannan abin ya daina faruwa. Wani ana wata magana wai a jira 24 hour, kar ya wuce wata 2, wata 3. To me ma zai kai abin wata 2, wata 3? Duk wani dalilai fa ya tabbata mutanen nan su suka yi. Kum Najeriya ta fi Saudiya tsarki ne? Har yanzu Saudiya tana haddi. Ba abin da zai kawo zaman lafiya shine wanda iwa rai ta'addanci shi ma a gaba da shi. Mai Allah ya ce? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Allah ya ce a cikin kisasi, ma'ana irin mutum ya kashe a kashe shi. Ya ce wannan shine rayuwa, shine wanzuwa, in ji Allah, shine zaman lafiya. Allah da ya halicci ɗan adam ne fa ya faɗi wannan, ya ce haka yake so a yi. Mutane kuma su ce ba za a yi haka ba. To kai waye da zaka ce ba za a yi haka ba? Ba wata ƙungiya da za ta shigo don rashin imaninta ta san an cutar da yaran nan da matan nan da baiwar Allah nan. Wani Bayahude ya samu wata musulma akan hanya, ya ɗau dutse guda biyu ya rotse kanta sai da ya fitar da kwakwalwarta. Annabi ya tura sahabbai ya ce yanda i mata ku yi mata haka. Duk duniya ba a yi mai tausayi da jin kai kamar Annabi Muhammad ba. Ya ce a rotse shi, shi ma haka aka haɗa shi tsakanin duwatsu guda biyu aka rotse shi, sai aka zauna lafiya. Yanda suka sa keken ɗinki suka kwankwatse kawunansu, haka ya kamata a zo a kwantar da su. In so samu ne ma gwamna ya fara rotse ɗaya, wani babba a gari shi ma ya zo ya rotse ɗaya, sai a tabbatar fa yanzu zaman lafiya ake nema a cikin al'umma. In ba za ku iya ba, ku gayyato mu, mu rotse mu ku gani, mu buga misalin a idon ku ku gani. Shine zaman lafiya. Kar a raina mutane, kar a yi raina Allah, kar kuma a raina abin da Annabi ya zo da shi na shirya, shine daidai. Walakum fil qisasi hayatun, Allah ya ce. Yin hakan fa shine rayuwa, Allah ya ce shine zai wanzar da daidai.
Shine Imam al-Baghawi, Allah ya masa rahama, yake cewa idan da wanda yake nufin kashe mutum ya san cewa idan ya kashe, kashe shi za a yi, to ba zai kisan ba wallahi, saboda yana son ransa. Ya ce idan kuwa ya san ba zai kisan ba, ya haƙura saboda ya san za a kashe shi, kaga shi ma ya zauna lafiya kuma zai ci gaba da rayuwa sai san da kwanansa ya ƙare. Ya ce sannan kuma ya bar wani ma ya zauna lafiya tunda bai je ya kashe shi ba. Man hamma bi qatlihi, wasu malamai suka ce alqatlu qallala alqatla, kashe wanda ya kashe shi yake rage yaduwar yawan kisan kai. Wasu malamai suka ce alqatlu anfa lil qatli, kashe wanda ya kashe mutum shi yake kore ci gaba da yaduwar kisan kai. Idan kuka kalli kisan kan da wannan yaran suka yi, ya zo da siga kusan guda uku. Kafin yau sun taɓa yin kisan kan. Ubansa mahaifi ma ya zarge shi da ya taɓa yi a cikin gidansa. Ana tunanin shi ya kwakwale wa 'yar uwarsa ido ko yanke mata harshe. To inda matsalar take, inda zaka san abin akwai sha'anin bokanci bokanci a ciki. Wannan da ya zo ya kashe kanwar ubansa ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya, ina kyauta zaton uwa ɗaya uba ɗaya, kanwar mahaifinsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Waccan da suka je suka kashe kanwar babarsa ce, kaga kanwa kanwa kenan. Waccan kuma da ya kashe kanwarsa. Me yasa kanne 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 a jerin tsarin kisan kan yake faruwa? To dole akwai something behind this wanda ya kamata a je a binkito a gano menene wannan al'amarin. Duk wanda aka samu hukuncinsa, kaga Annabi ya gaya mana cewa da mutanen sama da ƙasa za su haɗu kashe rai, duk za a kashe. Duk bokan da aka samu ya ba da shawara, hukuncinsa fa shine kisa. Wanda ya ba su makamin kisan fa, hukuncinsa shine kisa. Dangin jeran gwanan wanda suka yi wannan abun fa, kamata ya a ɗauko chant ɗinsu a jera duka a kashe shi. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها.